Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu karamci da albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu mai albarka na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda wannan shiri ta yiwu zai iya zamowa shiri na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kenan Ramadan yana yi mana bankwana. Ya Allah. Taken wannan darasi namu na yau shine yadda za mu ci gaba da ibada bayan Ramadan. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, yawancin mutane suna yawaita ibada a Ramadan, amma da zarar wata ya ƙare sai wato komai ya tsaya, komai ya tsaya cak. Tambaya a nan ita ce, shin Allah na Ramadan da na sauran watanni daban ne? Ramadan watan horo ce kawai domin gyara rayuwarmu gabaki ɗaya, kamar yadda wannan shiri ya zamo gyaran rayuwa cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Babban darasi, ya uwa masu karamci da albarka, wato ci gaba da sallah. Kada a koma sakaci da sallolin farilla bayan Ramadan, ya uwa masu albarka. Ci gaba da azumin nafila irin na yawmul khamis da yawmul ithnain, ranar Litinin kenan. Da kuma wato ainihin ci gaba da karatun Alƙur'ani. Kada a ajiye shi har sai Ramadan ya na gaba, wai ka ce wai tunda azumi ya tafi shikenan za a ajiye Ƙur'ani, subhanallah. Sannan gujewa komawa saɓo, kada mu rusa abin da muka gina, ya uwa masu albarka, a watan Ramadan. Mu ɗora daga inda muka tsaya, mu yi amfani da wannan wato gini domin ya riƙe mu, domin ya kare mu, domin ya taimake mu duniya da lahira. Ya uwa masu albarka, wannan yana matuƙar amfani a cikin ibadojinmu, tsarkake zuciya, ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma samun nutsuwar rayuwa da kariya daga faɗawa cikin zunubi. Alamar wato karɓuwar ibada ita ce ka ci gaba da wannan ibadar bayan Ramadan. Daga lokacin da ka ga cewa ka yi sakaci da ibada, to daga lokacin ka ce lalle kun ɓata da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, lalle ba ka tare da Allah, lalle Allah ya watsar da kai. Domin me? Ka watsar da ibadarsa, ka watsar da bautarsa. Don haka ka bar Allah, Allah ya barka, ka kasance da Allah, Allah ya kasance da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin wato bayinsa ingantaccu nagari wanda aka wato ‘yanta, aka yafe kurakuransu a cikin wannan wata mai na Ramadan. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.